Ta yaya za ka gina soyayyanka da yarinyar da ka haɗu da ita? Za ka amfani da emotional rapport, za ka yi creating ɗin rapport, za ka zama emotional affiliation tsakanin, za ka gina soyayyanka. Farko in ka haɗu da ita, in ka fara kiran yarinya, kamar yadda na gaya maka farkon haɗuwanka da yarinya, kar ka zama desperate, kar ka zama mai gaggawa. Kar mace ta gane cewa kana da gaggawa. Gaggawa alama yana nuna mata cewa baka taɓa haɗuwa da mace irin ta ba, kana son ta too much, zai losing ɗin attraction, za ta ji ba ta son ka. Na farko farkon da ka fara haɗuwa da yarinya, ka karɓi namban wayanta, ba a ranar za ka kira ta ba, bayan kwana 2 za ka kira ta. Bayan ka kira ta kun yi hira da ita, you understand? Kar ka gaya mata too much about yourself, kar ka gaya mata komai da ya shafe ka a lokaci farko, haɗuwanku farko, kar ka ringa gaya mata ina da kaza, ina kaza, ni kaza ga no, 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 saboda tsabaragen zarɓaɓɓiya ka ringa gaya mata komai. Farko za ka yi losing ɗin relationship ɗin, daga nan ta gane cewa kai novice ne, sabon soyayya ne, baka taɓa samun mace irin ta ba, shi yasa kake ta bata labari, too much labari, kai ka birge ta, you understand? Be yourself, ka zama yadda kake, kar ka canja. And just ka kira ta, ku fara iya hira da ita, you understand? What is it, me yake baki, me yake birge a rayuwa, you understand? Me yake birge ki a rayuwa, you understand? Kana so ka san waye ne ita. Kana so me yake burge ki a rayuwa? Kai shiru ka saurare ta, ka zama very good listener. Za ta gaya maka, you understand? Me yake sa ki farin ciki? Ka san me a rayuwanta, ka fara fahimtar waye ne ita. You understand? Ah, me yake sa ki baƙin ciki? Me yake saurin sa ki baƙin ciki? You understand? Me ne lokacin da ba kya so ki yi magana idan an miki za a farfaɗo da farin cikinki? Kana so ka san waye ne ita a hankali. You understand? A nan kuma sai ka zama kai creating ɗin emotional communication. You understand? Kana tambayanta, you understand? Sai ka ce mata, "Everybody has lost someone in their families. Whom do you lost that hurt you the most?" Kowa ya rasa wani a gidansu wanda yake so. Wa kika taɓa rasawa wanda ya taɓa zuciyanki wanda ba za ki taɓa manta ba? Maybe za ta gaya maka wata ko ɗan uwanta yana ta rasa shi, ya aka yi ta ji a zuciyanta baƙin ciki har yanzu tana ji. Ka ce, "Allah sarki, haka rayuwa yake. I remember I lost my dad 2008. I'm trying to get over it but I could not." Kai, sai na tuna cewa ranar da na rasa mahaifina 2008, ina da littattafan, you understand, yadda za ka yi hira da mace ka ba ta dariya. Ina da littattafan sirrin mallakan mace, yadda ake fahimtar mace, female psychology, yadda soyayyar tazara, soyayya har aure, yadda ake dawo da tsoho budurwanka wanda kuka samu matsala ba wanda ta yaudare ka ba, gwarzon namiji, you understand? Duk ina da littafin, zai taimake ka sosai. Waton ni ma sai na tuna lokacin da na rasa babana 2008, na yi na yi in manta na gagara. Wanda muke so muke ƙauna Allah yake ɗaukar rayuwar shi. Kaga ita mace anything emotion da zai taɓa ta, abun farin ciki ne, baƙin ciki ne, tausayi ne, to zai sa ta tunani, zai ta tausaya maka, to soyayyen naka zai ringa ƙaruwa a zuciyarta. Za ta ji kai, you understand, kana tambayin abun da ya shafi rayuwanta, you understand, you want to know her, za ta baka time. Kamar yadda na gaya maka, haɗuwan farko da mace kar ka jima, ko a waya ne, kar ka wuce minti 7, 8, 10 is okay, yayi, kar ka jima, you understand? Ba damuwa, an jima za mu yi magana da ke, an jima kar ka kira ta sai ba, kar ka zama desperate. The more kana zama desperate, the more tana nisanta kanta da gunka, you understand? The more soyayyanta yana raguwa. The more kana zama desperate, ka haɗu da yarinya, ka kira ta da safe, ka kira ta da rana, ka kira ta da yamma, gobe three missed call, jibi three missed call. A hankali za ta so abin da kake da farko, amma daga ƙarshe za ta fara ja baya da kai. Za ta gane kana da gaggawa. Mace ba ta son mutum mai gaggawa. A hankali za ka ringa gina soyayyanka, tana sanin waye ne kai, you understand? Kai, there is something I so much love about you. Kai, akwai abin da ya burge ni da ke. Mun yi sati da ke amma kin bambanta da sauran mata. Baki taɓa tambaya na kati, data, anko, kuɗi ba. You understand? Sauran matan da zaran ka fara soyayya da su sai su fara tambayan ka data, kati, anko. Amma ina jin daɗin yadda kika yi. Na ji daɗin halinki. Idan kika ci gaba da wannan halin, lalle ke matan aure ne kuma zan yi alfahari da ke. To ka ga na farko ka kashe tambaya tsakanin kai da ita. Ba fa za ta tambaye ka ba saboda ka gaya mata yadda take. Sai dai in ka ɗauka ka bata. Kaga kana a hankali kana gina tsarinka, kana shigar da soyayyanta. To akwai lokacin da in ka yi 2 weeks, kamar 3 weeks, Sai ka bari ita ma ta koma tana iranka. Lokacin da ka gina soyayyanka da yarinya, kana haƙuri, kai kake ira, kana haƙuri, dole ka yi haƙuri. Bayan ka gina soyayyanka, dole kuma ka jira ita kuma ta iya maka wani abu, ta iya iranka ko ta maka flashing, soyayyan ya fara kamata. Idan ka ci gaba da kai ka ɗauka cewa kai ne za ka ira, in ta ira za ta ce kashe, bari zan ira ki. To soyayyan zai koma one sided ne, soyayya zai koma gefe ɗaya. In soyayya ya koma gefe ɗaya kuma, haka zai tafi har illa masha Allahu. Kai ne kake yin komai, ita ba za ta yi ba. Kai ne kake son ta, ita ba ta son ka. Kar ka yadda soyayyanka ya koma one sided. Soyayya na mutane biyu ne. Tana iranka, kana iranta. Tana iya maka magana a WhatsApp, kai ma kana iya mata magana a WhatsApp. Haka ake gina soyayya. Allah sa mu dace. Duk wanda yake buƙatar littafi na, guda bakwai ne, ya min magana ya siya, sai a tura mishi a PDF. Littafin suna da kyau wanda zai gyara soyayyanka. Allah sa mu dace.